Abin da ya sa nake bana fita wajen aiki da wuri, uwar gida ki rinka gane wani abu. Su na sama da mu ba sa fitowa wajen aiki da wuri. Mu kuma da muke na ƙasa da su, mu ma muna koyi da na sama da mu. Su kuma 'yan ƙasa da mu 'yan cakwai-cakwai su ma ba za su fito ba sai mun fita.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan sun fito da wuri, misali ɗauki headmaster ya fito da wuri. Kai ma malami za ka fito da wuri. Kai ma ɗalibi sai ka fito da wuri. Shi ma moninta sai ya fito da wuri. Shi ma assistant moninta sai ya fito da wuri. Amma kai headmaster ka makale, shi ma malami sai inoki. Ɗalibi da ya zo ya leƙa sai duku ki shiga. Wannan shine. Kin san na yi sabo da sa hula yadda kika san ɗan ɗinya haka nake.
Allah mai
Wata rana ranar Litinin na tashi daga gidanmu na ce zan je in gaida kakata. Dama ina zuwa ina gaida ta duk sati. Ina zuwa sai kakata ƙarfe 9 na je na safe. Ta ce to ka zo lafiya? Na ce lafiya. Ya mutan gida? Na ce lafiya lau. Ta ganni da wata jaddara sai reto take yi kamar za ta faɗo, ba ta faɗo ba. A zahar te ne alwala ne sallah. Ne ruku'u ne sujjada raka huɗu ta ga hular nan ko reto ba ta yi. Ta ce "Ah, wannan yaro wannan sabo ita tagiya." La'asar ta zo na yi sallah ta na idar. Haka magariba ne na idar. Sallar isha'i ina idarwa sai ta yi min shimfiɗa zaure na ce a nan zan kwana kaka. Ta ce to Allah maka albarka jika na. Na zauna ina gyangyaɗi haka akan kujera na lu na rere ta na mai bacci sai ta ga hulan nan ta gaba ta dawo kai. Ta ce "Ah, wannan yaro wannan irin sabo ita tagiya." Can da na lu sai na ji kamar rijiya zan waɗa na wuf sai na janyo tagiya ta sai na danna ta dam sai ta zama ta ce wannan yaro wani irin sabo kai da sa hula.
Anya mai gida.
Kai cire hulan nan ka huta. Ba sai na ran.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.